سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. الحمد لله da wannan safiya ta Lahadi 29 ga watan Shawwal, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1441, wacce ta daidai da 21 ga watan 6 na miladiya 2020. Cikin wannan littafi na Maulana Shehul Islami wa Sa'adatul Anami Maulana Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu, wannan littafi na Ruhul Adabi wanda muke duba wannan sharhi nasa na Maramun Nukhab. Idan yan uwa basu manta ba, tun daga kan baiti na 51 zuwa na 52, na 51 ya yi mana magana akan halin nafs da matakanta. Jiya Shehul Islam ya da jawo mu akan abin da yake ladabi ɗin nan dai, cewa ka zama mai tsoron Allah, ka zama mai tawabu'u. Dan ka zama mai tawabu'u, wannan ba shi ke nuna ka wulaƙanta ba, bari ma nan ne ka ɗaukaka. Domin shi sufanci kullum maimaita ma ake, duk sharrukan da nafsu take jawowa da hawa, a ya ce ma su, a watsar da su, a kimsa maka makarimul akhlaqi, wanda jagoran su sayyidina Rasulullahi. Kuma idan mutum yana cikin wannan ɗa'ifa ta sufanci, ya zama na bai azurta da irin waɗannan kyawawan halaye ba, to har yanzu akwai sauran rina a kaba sosai. Saboda haka Allah ya gyara halayenmu, ya cire mana munanan halaye don alfarmar sayyidina Rasulullah. Baiti na 53, Shehul Islami ya jawo hankalinmu akan wasu abubuwa na ishara. Har yanzu so kake ka ɗaukaka, ɗaukaka kake nema, to ba a samun ɗaukaka sai an ƙasƙantar da kai. Wani mawaƙi yana cewa ara laka nafsan tashtahi an tu'izzaha falasta tanalu izza hatta tuzillaha. Ni ina ganin nafsunka, na ga nafsunka tana so a dinga ɗaukaka ta, ana ɗaukaka ta. Babu ko yadda za a yi ka samu ɗaukaka sai ka ƙasƙantar da kanka. Ɗaukaka tana cikin ƙasƙantar da kai. Shi ne akan anan Shehul Islam yake kawo wasu ishara, yake cewa fal ilmu wal ghina wa kisbun kadatat wa harakatul khafd fihin rasat wal jahlu wal faqru wa jadabun kadatat wa harakatur rafa'i fihin rasat. Wato ya ce shi ilimi, idan aka rubuta ilmu, ainun ne da lamun da mimun, shine ilmun. Idan aka rubuta gina, wadata, ghainun ne da nunun da alifun. Sai hisbun, ha'un ne da sadun da ba'un. To sai a ce za a ba su ainihin harakatu, wato wasula kenan. Idan aka zo aka shawarci ilimi, ga ainun, ga lamun, ga mimun, wai farkon sunan ilmu ainun ne, to sai a tambayi shi ilimin, wane irin wasali kake so a yi ma? Fataha kake so a yi ma, nasaba ko rufa'a kake so a yi ma? A ce Almu ko ulmu. Sai ce ha, mu asuwa ai mu almajirai ne, ai mu ba su kowan kowa ba ne, a ba mu ƙasa ɗin, a ba mu kisra, a ba mu kisra, kamar ana magana da shi ne, a ba mu kisra. Sai a ba shi kisra, hafa ba kenan. Kaga ya kaskantar da kai ne ko? Shi ilimi sai ya ɗau kisra ya ce ai mu ƙasan ma yayi ba komai. To waye baya son sa? Yanzu sai Allah ya ɗaga shi, kowa so yake a kira shi malam. Mutum ko da tindirkin kasurgumin jahili ne ya fito kace jahilu, ya zai wa jahilin, ai baya so, ai washi a kira shi malam, a kira shi ala gafarta malam, a kira shi Ustaz, a kira shi shehi, a kira shi al'allama yake so. Saboda me? Ai yana son ilimi. To shi ilimi bai samu wannan farin jinin ba sai da ya kaskantar da kai a fadar Allah, yake kisra ƙasa yake so, hababa kenan, kisra yake so. To kai da kake son a ɗaukaka ka amma ba ka son wahala.
Ba ka son a jarrabe ka, ba ka son ka shiga cikin wasu mutane da ake kallon su a zahiri ko kaskantattu ne ko talakawa ne ko kaza kaza. Kai kullum ka fi son kawai ture kaza ɗebe kwai. Kai kullum ka fi son ka zama alif ja, kana sama, to ba za ka yi daraja ba. Shi ilimi dai kasa ya nema, sai Allah ya daga shi. Sai na gaba Shehul Islam ya ce walgina, sai wadata, mutum ya zama multumuluniya, a ce yana da kuɗi a kawun tiriliyan kaza, yana da kamfanonuwa kaza, yana da adadi kaza. Wannan shine alganiyu kenan ko? Sunan Allah ne ya arabawa. To sunan asalin ita wadata zina. To kaman an rubuta ghainun ne, an rubuta nunun ne, an rubuta alif ne wanda yake da sigar ya'un. Sai a ce to ke wadata guna kike so a baki rufa'a ko gana a baki fataha na saba kenan? Ta ce a da a ƙyale wannan, ni a bani kisra, ni a bani ƙasa kafa ba kenan, a bani ƙasa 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 dai inda ba a son ƙasa dai. Wai dan adam shi ba a son ya wajen inda yake ƙasa ƙasa ko? To a wajen ƙasa ƙasa sama sama take. Sai Allah ya bata kisra ta zama gina, wadata. Sai Allah waye ba son dukiya? Ai son dukiya ma ya fi son ya fi ilimi farin jini. Ita dukiya ta fi ilimi farin jini ma, domin za ka ga yadda ake tafiya kasuwa, ake tafiya kamfaninnika, ake tafiya ofis neman kuɗi, da haka ake neman ilimi, da jahilai sun karanta. Yanzu rufe makarantun nan da aka yi, a misali da za ka gane ma mutane sun fi fifita neman kuɗi akan neman ilimi. Ta nake makarantun firamare, sakandare da sauran makarantu da ma na addini, ta nake an rufe su a dalilin corona. To su aka fara buɗewa ko gurin neman kuɗi aka fara buɗewa? Gurin neman kuɗi aka fara buɗewa, saboda mutane idan su ya fi nan, kuma shi ilimin shine aula. To me yasa ake son wadata? Asalin sunan wadata kisra ta nema, ƙasa ƙasa, kafa ba ƙasa ƙasa ta nema, tawalu ce wa Allah. Da ta yi wa Allah tawalu, sai Allah ya ɗaga wadata. Kowa yana son wadata. Gina sai kisubun abinci na kaka, wato a samu gero da yawa, dawa, shinkafa, alkama, acca, iburo, duk wani kayan amfanin gona da kayan itatuwa shine khisubu, a samu abincin rayuwa. Wace ƙasa ce ba ta neman abinci? Yanzu duk wahalar da ake ba ta ake abinci ya yi tsada ba, abinci ya yi tsada. Shi abinci da Allah ya ajiye wa ɗan adam, babu ran da za a samu wani technology da za a makala wa ɗan adam wata na'ura a ce zai zuƙi rana ya rayu. Amma dan ƙasar ku ta ce fetur take sayarwa, wa take sayarwa, wa take sayarwa, za a kai lokacin da za a ce fetur ɗin kasuwarsa ta faɗi. An yi wasu na'urori masu aiki da hasken rana. Eh, ɗiban girki ba akwai ɗan adam da za a yi shi ya zuƙi zafin rana ya rayu? Ba zai yiwu ba. To yasa ita duniya ƙasar da ba ta iya ciyar da kanta talakar ƙasa ce. Kuma nassin Qur'ani ne ya faɗi wannan. Li'ila fi Quraish ila fi mrilati ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt. Wane ne rabb hadha al-bayt? Alladhi at'amahum min ju'in. Sanan Allah ya fara. Alladhi at'amahum min ju'in. Yanzu duk ƙasar da yunwa ta ragargaza ta takare, wa amanahum min khawfin. Waɗannan abubuwa guda biyu tun a cikin suratul shita'i Allah ya gama maganar tsarin mulki. Tun mai mulkin da bai iya kawo wa jama'arsa abincin da za su wadata ba, bai iya amintar da su daga tsoro ba, to mulki bai tabbata ba. In ka ga ba a bi shi ba, to daman ya cancanta ba a bi shi ba. Domin Allah da ya gaya wa Larabawa, allazi at'amahum min ju'in, Allah da yake ciyar da su daga yunwa, wa amanahum min khawfin, ciyarwa da kuma amintarwa daga tsoro. Wannan shine ginshiki na jagora mai mulki, ƙoƙarin ya kafa wa al'ummarsa masana'antun abinci, noma, sauƙaƙa musu farashin abin da za su ci su sha, sannan kuma ya zamana ba su da firgici, ba su da tashin hankali a ƙasarsu. To shine waɗannan abubuwa guda uku Shehul Islam ya mana saƙar zarangwana, wanda wannan ilimi da gina, wadata da abinci su ne ginshiki. Shi sa ɗan adam yana son su, ɗan adam yana son ya gan shi da ilimi, yana son ya gan shi da wadata, yana son ya gan shi da waca-waca wajen abinci. Sai ya ce to ka duba kada a waɗannan guda uku sun zo fa, wa harakatul khafdi fihin rasat. Wa harakatul khafdi, harakatu wato wasula kenan da Hausa, wasula na khafaba ƙasa ƙasa, Rasat su suka tabbata fihinna a cikin waɗannan abubuwa guda uku. Ilmu, ghina, khisubu. Waye baya son su? Babu wanda baya son su. To sai kuma sai aka zo aka samu jahalu da faƙaru da jadabu. Wato kaman a samu jimun da ha'un da lamun. Jimun, ha'un, lamun. Sai a ce to kai jahilci wani wasali kake so a baka kisira? Yake wuce nan. Ni a ban kisira an yi ƙasa, a'a sama nake so. Haka jahilci ya ce. Domin za baka ya ce fataha nasaba za ba na ɗora min wasali na a sama. Yace to sunan ka jahalu. Yace yauwa ai mu ba kaskantattu ba ne. Da Allah wa yake son sa? Wa yake son jahilci? To sama ya nema. Saboda haka kullum in da awaka neman sama, baka son mu'amala da kaskantattun mutane, baka son wasu ƴan matsalolin da za a ce wai kai ka kaskanta a tunaninka, kuma a cikin kaskantuwar Allah yake daga ka. Kai kawai sama kake so, to tafi saman zaka faɗo. Da ɗan uwanka nan jahilci ba wanda yake son sa. Sai wa? Sai wanda aka fi tsoro kuma faƙaru. Eh, la ilaha illallah. Kai, su Shehu da balaga ake. Wato can da yake fal ilmu, me kishiyarsa? Jahalu. Gina, me kishiyarta? Faƙaru. Kisubu, me kishiyarsa? Jadabu. Kaga a na farkon sai ka maka a jere ilmu, gina, kisubu. An gane yayi. Ilimi, wadata, yin kuɗi da abinci. Na ƙasa kuma zai ce to in an ce ilimi me kishiyarsa? Jahalun, faƙarun, wa jadabun. Yanzu a nan da ba dan balaga irin ci shehul Islami ba, dan ya ce maka fal ilmu wal gina wa kisbun qad atat wa harakatul khafad fi rasad, to sai ya cewa ma wal jadabu wal jahl wal faqaru qad atat wa harakatul rafa fi rasad. Bai hau ba? Ai ba za ka gane ba. Ya hau zai fassaru sai, amma sai dawo maka muƙaranin ilmu shine jahalu. Wasali sama ya nema, wa yake son sa? Ba wanda yake son sa, sai wanda aka fi tsoro fiye da Allah, alama ne a ƙarshen zamani. Dan akasarin al'umma a yanzu sun fi tsoron sun fi tsoron talauci fiye da Allah. Talauci ne ke firgita su. In kana neman tsimbirbira da burbushin da ake bautawa da Lata da Uzza, naira ce. Lata da Uzza da Manata, wa Manata salisatul ukra ɗin nan, da ya gusa wa ya uka wa nasara wa gada azallu kasira, su ne naira da dala da euro a wannan zamanin. Domin a kansu ba abin da ba a yi. To shine Shehul Islam ya ce to faƙaru kamar an rubuta fa'un da qafun da ra'un. To kai talauci wani irin wasali za a baka? Talauci a baka rufuwa a ce sunanka fukuru, farkon sunanka a sa masa sama ya ce, ko a baka fikiru, fikiru a baka kisra, sai ce ya fi ƙarfin nan. To me kake nema? Ya ce a bani wasali a sama. Ai mu ƴan sama sama ne, ai mu sai manya, harkan mu ta manya ce. A nan ana nunawa bawan Allah wa hususan sufi kada yake kullum inda wai sai kyau yake nema kurum kullum fa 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 bukatarsa in manya sun zo ko da wasu manya zai mu'amala, amma ba ruwansa da ƙasa. To wataƙila a cikin ƙasan alhairi yake. Abin da Shehu Ibrahim yake nuna ma kenan. Wala Allah a cikin abin da kake ganin raini ne, kaskanci ne, a cikin sa arzikin ka yake, kai baka sani ba. Sunnar Allah ga bayan Allah da yawa yakan sa wa bawa ci gaba da ɗaukaka a cikin abin da shi baya so ɗin. Allah ya gaya wa sabon manzo Allah ka ya ga al'umma manzo Allah. Kutiba alaikum al-qitalu wa huwa kurhun lakum wa sa takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa sa tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. A ƙarshe sai ce wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. A wajen ɓangaren aure akan iya zaunawa da matar da ba a so, ita ma ba ta so. Sai Allah ke gaya mazaje ke ba su haƙuri, yana wa in karitumuhunna fa sa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kasira. Shay'an ya ce ba wai magana iya matar aure ba. Ba sa an takrahu shay'an zai iya yiwuwa a sunnar Allah, saboda tunda sunnar sa ce haka ya dora ka, haka yi ka, haka zai biyar da kai. Sai dai akwai abin da yake nadiri wanda ya saba ka'ida, kuma annadiru la yuqasu, abin da yake jifa jiwa ba a kiyasi da shi. Ba za an takrahu shay'an zai iya yiwuwa ba kwa san abu, wai ji Allah fi khairan kasira. To shi dan adam wai shi ya fi son kullun ya ga komai zanzan, wai a farko ya ga yayi kyau, a tsakiya yayi kyau, a ƙarshe yayi kyau. To ashe ba gwaninta kenan. Ko tela ka kai wa yadi, ala gafata malam, dai kana tsaye duk ko miliyan nawa ka sai yadin, ai a gaban ka inda reza zai keta shi, ya sa almakashi ya datsa nan, ya zubar da nan, ya zubar da nan, kaga tadi yake. To amma gwani ne.
To balantana gwani na gwana ya akan hakimina, sai an nuna ma baki wul, ka yadda bakin ne, da ka shiga sai ya zama fari. Haka sunnar Allah take. Sai an nuna ma zafi na bala'i, da ka shiga sai kuma ya zama sanyi. Amma kullum kawai kai fari kake so, to da ka shiga ciki wataƙila ka game da bakin. Wannan shine abin da uban wato Allah ya dora bayi akai, kuma masana Allah bayin Allah suke mana wannan bayani. Kaga jahilci wasali sama ya samu, faƙaru talauci wasali sama ya samu, sai yunwa, jadabu, fari tsantsa wahala, yunwa a kanjame duk a karkara su fito a na kirgawa, ba motsi ba abinci. Wannan jadabu kenan. Allah raba mu da fari. Duk ƙasar da aka jefe ta aka ce kasa ce ta yunwa. Yanzu kaga ai barazana ake wa mutane, ana cewa nan gaba za a yi yunwa, Allah ya raba mu da yunwa. Duk wanda suka yi wannan lissafe lissafe bakin sa ya sari ɗanyen can can. Eh, saboda haka waɗannan shehul islam ya nuna mana, ya ce kada a ta waɗannan sai suka zo wa harakatun rafa'i fihin narasat, wato wasula na sama, rafa'u kenan, ba ana nufin rufa'a mai zamma ba, rafa'u wato abin da yake a sama, wato kamar fata kenan, fihin narasat su suka tabbata. To a nan kuma su suka amfani saka sake duba kuma sai sake masa kallo na daban kuma. Shi ilimi ba kasa ya nema ba, ya farin jini, ilmu, kisubu, a koko gina ba kasa sa nema ba, kowa ke santa. Kisubu, ha'un ba kisra ya nema ba, ya farin jini. To su bayan Allah sai kuma suke ganin to ai waɗannan guda ukun su kuma da ‘'yan adam akasarin ɗan adam yake son su, su kuma girman kai suke jawowa galibi. In a same su ga su da daraja, amma suna jefa ɗan adam cikin girman kai, domin a can gaba zai ce ma wal kibru in ma bi ulumin aw nasab aw zummarun aw fi da'atan nashab. Wato ilimi yayi yawa gaba ma kashi da shi ilimi asalinsa tawalu'u yayi, gina asalinsa tawalu'u tai, kisubu asalinsa tawalu'u tai. To idan ɗan adam kuma ya same su ba, in ba Allah ya kare shi ba, kalla innal insana la yatagha, me arra'ahu taghana. Ɗan adam yana da girman kai in ya gan shi a wadace. An gane yayi. Sannan Karuna idan ka duba da aka yi masa wa'azi, aka yi masa wa'azi saboda ya samu wadata, ka ji tsoron Allah, wa bi fi ma ataka Allahu daral akhirata wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka. A ƙarshe amsa da yayi ba ta inna ma utituhu ala ilmin indi, ai ilimi na ne. Kaga ilimi yake da awa, kaga ilimi yana hallakawa, kaga wadata tana hallakawa, kaga abincin rayuwa mutum ji ba shi da matsala, sai mutum ya ce koshi daka tsalle ya ihu ya ce ina da mai karo ga rago na fi ƙarfin kowa, saboda shi ba cikin yunwa. To sai su baye suke kallon gaske, idan ilimi zai hallaka ka, jahilcin da zai sama kaskantuwa zuciyarka ta karye, ta karye ka yadda kai ba kowa ba ne, shine fal jahalu khairun minhu in lam ya'mali. Kamar yadda Shehu Tijani bin Usman Allah kare da gare shi yake cewa wala yaghurrannaka ilmu ar-rajuli fal jahlu khairun minhu in lam ya'mali. Wai jahilci yana da amfani? Za ka jahilci kaman ba shi da amfani. To idan ilimi ya sa ka ɗagawa da za ka hallaka ka bar Allah, to rashin sanin wannan ilimin ya fi ma alheri. Sannan gina, kalla innal insana la yatagha an ra'ahu sagana, idan wadata za ta hallaka ka, to talauci da zai sa zuciyarka ta karye, domin shi talaka kullum talaka ƙasa ƙasa yake. To in dai talauci zai gadan ma da ƙasƙanci ka bi Allah, kai ba kowan kowa ba, to ya fi wadata amfani. Shi sa su bayin Allah sai kalli duk abin da zai sa zuciyarsu ta karye a gaban Allah su bi Allah, to suna maraba da shi. Shi sa mun faɗa a baya, Sayyidina Aliyu karamallahu wajahu idan ya ga matsaloli a sannan yake murna. Ai mun faɗa a baya, a karatukan baya, idan su bayin Allah sai ga matsalolin da za su jefa su cikin ha'ula'i su dawo gaban Allah. Yanzu mai kuɗin da ya kai kuɗi da girman kai da fankama da izza da mulki ba sa kafa wa kansu ka'idoji? In kuɗi zai gare fa, ai sai a dawo kuma da mai kuɗi ya kai kuɗi ko ya samu wani mulki ko wani abu, sai ka ji magana ma a sassare take. In kun zo in ma fa yana lacca sai ka manta ma magana yake, wai maganar sai an tsara ta.
Da jiya kuka zo tabbas da an yi kaza, to wannan ta isa ce. Amma ɗan kare da kuɗi sun kai ne akwai wani faskare Alhaji zuwa ne a bani faskare zan yi, akwai ya san mazai, akwai ya san, sai ka ji magana ta dawo ta talakawa. Fa innal insana la yataka an ra'ahu sagana. Shi sa su bayin Allah suke kalla, to duk matsalar da za ta sa wa bawa ya koma ga Allah, to su da ita suke maraba. Ba magana ilmu, kisbu, gina tukuna ba, a duk abin da zai kora bawa ya dawo ga Allah, to su da shi suke maraba. To matsaloli ko sun fi kora yanzu da an shiga rashin tsoro, to jama'a wallahi sai dai addu'a, wallahi sai dai a koma ga Allah. Nawa ne mutane sai koma ga Allah a cikin bala'o'in nan? To da ba su koma ga Allah ba. Wai shi dan adam wai sunnar sa ce ma da ka ji ya fara cewa a koma ga Allah to ba daɗi. Wai dan adam da aje yanzu sai dai a koma kuma ga Allah, ai sai dai a koma ga Allah, to ba daɗi kenan ko? To shi bawan Allah yana farin ciki da duk wahalar da za ta motsa shi ya koma zuwa ga Allah. Wa harakatu rafai fihin narasat. An fahimta yi. Amma idan ilimi ya samu, ya zama an sadu da Allah, jina ta samu, ta zama ta kora bawa zuwa ga Allah. Hisubu ya samu, wannan hisubu din wadata ta kora bawa zuwa ga Allah, ai fa ni'ima. Ai zai gama a can gaba, la tafarahan bi an umin unimta wa faraha bi man an ama ina akalta, mun ma wuce baiti. Kar kai farin ciki da ni'ima in ta zo, kai farin ciki da wanda ya koro ni'imar. Fa kullu ni'matin tazulu duna man asada fa zaka albaqi fi kulli zaman. Wannan shine abin da Shehul Islam ya gaya mana a cikin wannan baitoci. Malam yayi sharhohi da yawa akan su, ina ganin sharhin baitocin sai gobe saboda yanayin lokaci. Da fatan abin da muka karanta daidai, Allah ya ba mu lada. Ɗan uwa, waɗannan kalmomi na Maulana Shehu Ibrahim su ne faruhul adab. Bawa ya fahimci Allah, ya fahimci inda ya rayu a matsayinsa na bawan Allah, yanda aka juya shi, ya zama haka ya juyu. Kada ya zama da zaƙi kawai yake buragaza, yake jin daɗi, yake homa, yake fantamawa, yake jin da'awa. Shi Allah, duk yayin da ya zaɓi bawa, sunnar da Allah yake biyar bayinsa, duk lokacin da nasarori suka samu, to wasu matsaloli kuma za su iya biyo ta baya. To da nasarorin da matsaloli duk daga wa? Daga Allah. Amma ladabi a halaran Allah, kada ka ce to Allah tunda ma ashe jarrabar bayinka kake, ni Allah na shirya jarrabe ni. A'a, kakkai haka. A'udhu billahi. Kakka ce ka shirya Allah ya jarrabe ka, amma ka sani sunnarsa haka yake ɗora bayinsa kai. Sannan kira a cikin wannan wato nukuda, mu da muke da awar sufanci, kullum mu daina tunanin sai inda ta ginu ta yi zaƙi kawai nan muke nema. Kada ya zama haka. Kada ya zama na kullum babban burinmu inda ta yi daɗi. Amma da inda za a ce ka assasa wani alhairi da dagewa da wahalhalu da juriya, ba ka san wannan. Amma kawai inda aka gino ta yi kyau, kai iza ja nasrullahi fatau, iza ja nasrullahi ce kawai a gaban ka wal fatau. Amma ba ruwanka da su iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Ka san shi alqur'ani ai daga iqra ne zuwa iza ja'a, iya kasa kenan. Wana a tarihin manzon Allah muke ne, ba iya surorin qur'ani ba. Saboda haka yan uwa, lallai wato wannan harka tamu ta sufanci wato harka ce wacce take so bawa ya karɓi Allah a Allah. Eh, bawa ya karɓi Allah a Allah. In ka ga wata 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 wata, to kai tsit, ta ina kuma za a biyo ta ɗaya ɓangaren. A shi ne karatun ayi. Da ka ga jama'a ta taru, alhairi ya taru, to tsaya kai kyan, ina ɗaya ƙararrawa za ta buga, sai fa ta buga. Darajarka tana da ɗagawa gaba, kana da samun ƙalubale kuma. Kana da samun ƙalubale, daraja tana ɗagawa. Da abu ya samu sai ka tunani to kuma ina ɗayan. Daman daman zaƙi ne da ɗaci, sai ka ganka a cikin zaƙi. To ya kamata ka nutsu. Kada faɗacin ya fito ka ce baka san da shi ba, akwai shi a ciki. In kuma ɗacin ya zo, ɗacin ya zo, to kana nan, kana nan akwai zaƙi kuma. To Allah ba mu yarda da Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wa khatimi lima sabaqa ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. Ai ba mu faɗi lambar wayan nan ba ko? In an ji kuskure a gyara mana, in an akwai shawarwari a ba mu shawarwari, duk abin da aka ji ya saba a gaya mana, mu almajirai ne. 070 36 23 27 21. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.